Masha Allah wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To masu kallon mu da sauraron mu dai, muna daɗa tunasar da ku a cikin shirin mu na nishaɗi cikin nishaɗi, wato Dariya Dole. Insha Allah satin gaba dai za mu kuma ɗora muku wannan shiri domin ku ci gaba da kallonsa da kuma kallon wa'yansu shahararrun su ma dai jaruman a cikin wannan shiri na Nishaɗi Dole da kuma Dariya Dole. Don haka shi ma kada ku sake, kada ku bari, kada ku zauna kuma. Lalle ku ƙoƙari ku ci gaba da kallon wannan tasha ta DZ Hausa TV a koda yaushe, a ko ina kuke, a kowane lokaci. Muna da ƙayatattun shirye-shirye. Mun kusa fara muku shahararren shiri mai dogon zango, wato series. A koda ina za ku iya ci gaba da kallon wannan shiri na series mai dogon zango. Za mu fara muku su insha Allahu. Nijar, Kano, Kaduna, Katsina, za ku ci gaba da kallon wannan tasha tamu ta DZ Hausa TV ko da yaushe. To masu kallon mu, da dai ban so na faɗi wannan sunan series ɗin ba, wato shiri mai dogon zango, amma zan fara gutsira muku sunan wannan shiri mai suna Hatsabibiya. Kun san abun na kallo ne, kun san wata ce za ta jajirce, za ta yi wani abun da ba daidai ba domin a gane cewar ya kuma za ta karke da jami'an tsaro ko 'yan jarida da za su yi ta bibiyarta, kai hadda mahaukaciya a bibiyarta ɓangaren aikin jaridan ma domin a kama wannan hatsabibiyar. Ku dai kasance da DZ Hausa TV. To, ni ai ba sai na kuma daɗa gaya musu abubuwan da suke cikin wannan shiri na Hatsabibiya ba. Ka dai bar ni kawai da su, su fara bibiyan shirin Hatsabibiya tukun, za su ga jarumai iri-iri, kala-kala, daban-daban. Kai ita kanta wacce ta hau wannan role ɗin, sai dai kun kalli Hatsabibiya a cikin DZ Hausa TV. A yanzu yanzu ko a nan da sati 3 za ku fara ganin Hatsabibiya. Sake karki sake, a koyaushe fa muna nan, za a ci gaba da DZ Hausa TV a yanzu yanzu ko nan da an.